Ɗan Ijiya, share hawaye ka jiya, kuyi komai lokaci naku ne ba tambaya, kuyi sha'anin ku babu komai a duniya, in ma kun ƙi wa'yansu za su yi a duniya. Ɗan Ijiya, ɗan Ijiya, ɗan Ijiya, kowa na kuka da shi. Ɗan Ijiya, ɗan Ijiya, ɗan Ijiya, kayan caji ne da shi.
Salamu alaikum. Insha Allah na san yana ciki. Salamu alaikum. Yau.
Wa alaikum salam.
A ranka shi daɗe.
Gida.
Allah shi kama.
Wa lahiya.
Ina yini, ina kwana?
Alhamdulillah.
Yawwa. Na dawo da gona, mai ɗaki na ta ce kana biɗata. Na ce tun da ranka shi daɗe ga biɗata, ko wani aiki nika dole in aje shi in taho.
To madalla. Ba wani abu yasa ni ce a kira min kai ba. Ina son ka shiga dukkanin kowane lungu da saƙo na cikin garin ga. Ka yi kuwa ka faɗa ma kowa cewa ina biɗa ta nan garkata.
An gama, ranka shi daɗe.
Saboda mu tattauna muhimmin abu wanda ya shafi wanga gari namu.
Tabbas.
Masha Allah.
Tabbas. Insha Allah yanzu zan tafi a gida in shirya in tafi zuwa yi ko nan da ka sani.
To babu komai.
Na baka lafiya.
Allah shi kai ka lafiya. To madalla. Masha Allah. Liman? To a buɗe muna taro da addu'a ko?
To sallu ala nabiyil karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
To jama'a, ba wani abu yasa na kire ku ba saboda samun labarin wani sabon al'amari da ya bullo mana cikin garin ga. Gari ya gurɓace. An ce muna an samu wasu yara ɓata gari wanda babu abin da suka yi daga sace-sace sai ƙwace-ƙwace. Saboda haka yasa ni ga dace in tara ku don in san cewa shin cikinku akwai wanda adda masaniyar waɗanga mummunan ɗabi'un da aka yi mana cikin wanga gari, saboda mu ɗau ƙwaƙƙwaran mataki.
Ai kai ranka daɗe, ba kowa na ba illa yaron ga ɗan Ijiya. Ɗan gidan Mallam Sule mai buzu.
Mallam Sule? Mallam Sule mai buzuwa.
Ranka ya daɗe. Har mamaki haka, ranka ya daɗe. Ai wanga lamari da ka gani, ranka ya daɗe, ya wuce duk inda haka ta. Wannan yaro da kake gani, ranka ya daɗe.
A'a sarkin hwada. A'a sarkin hwada. Wanga al'amari har ina. Yaron ga da ka gani mai neman abin da ya ci nawa. Sarkin hwada.
Wato kana nuhin cewa kenan yaro ya ta taɓargaza cikin gari, muna gani kuma mu ƙyale. Kan mu taho hwada mu faɗi.
Sarkin hwada, bai kamata a ce kana wa al'amarin ga abin gaba.
To.
Ranka ya daɗe, a tsaya a yi bincike ga al'amari na duniya in za a yi ne. Saboda sarkin hwada da mahaihin yaron ga babu shiri tsakaninsu. Shi ne sa komi ya laulayo shi azama yaro. Ranka daɗe.
Ina sarkin noma?
Allah shi taimake ka.
Ina sarkin hwada?
Allah shi ƙara ma lafiya.
To ba yaron ga da an kai hawa nan shekaran jiya ba, ɗan Ijiya. Ko uba ne Sule mai buzu ya taka dokar wagga masarauta tamu, wallahi sai na taka shi.
Haƙun.
Saboda haka abin da in tabbata muku, sarkin noma.
Allah shi ƙara ma lafiya.
A zurfafa bincike. Liman, a sa muna addu'a. Har yaushe na wanga ƙaramin yaro za a cewa ya to ya gurɓata mana gari?
To billahi allazi la ilaha illa huwa bai da ɗauka. Ba gari na ba a ce za a yi irin wanga ta'addanci. Amma ga ai ba ga abin ƙwarai ba na.
Allah shi taimake.
Me an wani wanga al'amari?
Allah shi taimake.
Eh? Saboda Allah da Annabi.
Ɗan ijiya, ɗan ijiya, ɗan ijiya.
Ina ziwe ranka shi daɗe shi na hituwa ko a'a wai?
Kai, kai.
To shi awan mu nawa wurin ga mai hituwa.
jin Maganar kowa.
To Allah ya sa.
Ai ciyaman yana ƙoƙari.
To.
Namu ne.
Ma mun yi kusan awa 10 wurin.
Ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba wurin mai gida ba.
Bari.
Ai ko rayuwa muna yau.
A'a. Allah dai shi kama.
Allah dai shi kama. Da girman kujerarka. Da girman kujerarka.
Ciyaman.
Da girman kujerarka.
Kana lafiya?
Wallahi hello ciyaman.
Sannan ku. Lafiya dai?
Ciyaman, godiya muka zo yi ciyaman.
Ɗaya jiya. Bari in gaya maka. Dole ku rage abubuwan da kuke yi.
Ciyaman.
Ba ku san irin rigimar da muka shiga ba wurin ganin cewa mun na karɓo ka, na karɓo ku ba, na karɓo ka ba. Kana ji na da kyau? Wajibi ne ku rage waɗannan abubuwa, sun yawa.
Ciyaman, ka san fa muna sara muna dubin bakin gatari, in ba don kana tsawatarwa ba ai da ba haka ba.
To kuma kun san ni ko duk inda kuka shiga ni ne zan hidda ku. Ko ina
Shi an magana ciyaman, Allah dai shi biya ciyaman, Allah shi kama ciyaman.
Allah
kai ma can Sama can.
kai an namu. Ai sai iya wuya muna
Kana rayuwa mu ma muna rayuwa ciyaman.
Ya ciyaman, muna godiya, Allah shi kama.
Da girman kujerarka.
Baya ji bai gani, harkar na baya fi san ita yayi, ita rayuwa da ɗan yanayi, komai yake so shi ne za ya yi.
Amma wallahi Faruk, ka gama da matsalata. Tun da nake wallahi wani ɗa namiji bai taɓa yin haka da ni ba.
Zara, don Allah ki yi haƙuri. Ko ni ban taɓa neman wata ‘ya mace makamancin irin wannan.
Wallahi ni da na san haka za ta faru da ba zan zo ɗakin ka ba.
Zara, tsautsayi ya riga da ya gitta, kuma da aikin shaiɗan.
Rufe min baki, wani irin aikin shaiɗan? Har da son ranka.
Zara, Zara.
Kai, kai!
Na roƙe ka don Allah ga gaba wa bata. Na roƙe ka.
Wannan gabat yanzu aka fara.
Dan Allah ka kai faɗa da su. Idan na rasa ka ya zan yi?
Da duka alamu wannan yarinyar zazzafa ce. Yanzu ka fi son rayuwarta da taka rayuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kamar na kai mai sallar kiran mahorauta.
Hito ka gani.
Kwankwasa min gida.
Hito ka gani.
Wani na?
Hito ka gani.
To. Salamu alaikum. Bismillah. San kira na?
Shi na fa.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lahiya lumi barwa ta kam.
To, ga sako yanzu mai gari.
To. Miya na a ciki.
Mai gari ya ce in kawo ma sako, in ka duba ka karanta ka gani ko mi abu bayani za ka gani da kanka.
To ai bari tsoron kira ya tsoron lahi da kai.
Sai ka cin
To sai an jima. Zarnako.
Liman.
Alhaji ya zamanin.
Alhaji.
Allah ya taimaki masaraki.
Ba wani abu ya sa ni ce a kira min Mallam Sule mai buzu ba.
Gaskiya na ranka.
Saboda ina son in kafa hujja da shi akan wagga matsalar ta ɗanai.
Dama haka shi a daidai ranka ne. Ai shi a daɗin shi jagoranci.
San ƙira ka ko faɗa mai cewa ina kira ne?
San ƙira. San ƙira ya faɗa mai ranka.
Ka faɗa mai ko?
Ya ida sako.
Lallai sako ya isa ga.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Allah baka rai. Alhaji, Liman. San kira. A gaishe ku. Ina wunin ku. Allah baka rai. San kira ta yace kana biɗata. Lahiya ne ko?
To lahiya ba lahiya da ba. Malam Sule. Abin da ya sa mun ka aika mun ce a kirawo ka. Saboda mun samu labarin duk matsalolin ga da ka faruwa cikin garin ga namu. Yaron ka ɗan ijiya. Kusan shi a jagora na waɗanda al'amura. To mun kira ka na don mu faɗa maka cewa ka kira shi ka zauna da shi, ka ja kunne ne tun kahin mu mu ɗauki mataki hukumance. Domin in har ba ka iya mai magana, to za mu ɗauki hukunci mai tsanani game da shi.
Allah baka rai. Na kaɗai shi ne sa an kira ni.
Shi ɗaya a dalilin da ya samu ka aika a kirawo ka, kuma na sallame ka.
To, na kai dai ina da magana. Na kai dai ai wanga abu ko kai kana iya hukunta shi an halle hina yi.
Shi wannan gaskiya na, amma ina son a fara a matakin ka na uba.
To shi kenan.
In ka gagara, to wannan sannan mu masu gari sai mu ɗauki matakin da ya dace.
Gaskiya.
To ina koma.
To babu kuma Allah ya kai ka lahiya.
To sai an jima. Alai sai na zo.
Ko kuma ya gani liman.
Ai ranka ya daɗe. Ai wanga hukuncin da kai shi addini. Ai tun da shi ai shi uba. To a hissan mai na shi haƙi. In ya so in bai ji ba sai ka ɗauki mataki tun da kai kana da damar ɗaukar matakin amma kai mai haka matsayinka na jagora.
Allah ya taimaki basaraki. Wagga magana da liman yayi ita addare dan wanda bai ji bari ba ya ji hoho.
Abin da sa ka san mu a matsayin mu na hukuma muna son mu ba kowa tashi dama saboda adalci.
Shi adalci a ranka.
In ya kasa a matsayin na uba, to wanga sai mu ɗauki hukunci wanda ya kamata mu yi.
Lallai ya kamata.
Saboda haka mutanen gari liman shaida kuke.
A mu muna Shaida
shaida. Lallai shaidu muke.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amin.
Allah shi taimaki manci ɗan ƙaramin su.
Wata rana ni ne babban su.
Ƙwarai ku.
Mai gariyo.
Allah ya taimaki ɗan ƙaramin su.
Wata rana ni ne babban su. Yau garin nan ba wani gari, ba wani, ya na ji shiru. Ya kamata a ce akwai wani bai. Ka san ni ba na so irin in daɗe ban ji ni off ba. Shi yasa na ce ku zo wannan labai saboda oga ɗan ijiya kwata-kwata kwanan nan na daina jin shi. Balle ya ban wani abu in ɗan san muku. So amma abin da nake so da ku ko wannan fitai bi iznillahi za ta yi riba. Ka san farauta sai an ringa yi ana sa dubi.
Ƙwarai kuwa oga.
Kawai abin da nake so da ku shine a mai da hankali ga abin da an ka fito yi.
Dama uba ai yanda ka ce a haka ya kamata a yi in dai ana son a samu lafiya lau.
Ƙwarai kuwa mai gariyo, haka nan ne.
Shi yasa kake burge ni mai gariyo. Nice work.
Allah dai shi kama man cike.
Na gode.
Sai man, sai man.
Na gode. Wato abun ne sai kun yi haƙuri. Farautar dama sai an ringa yi ana sa juyi. Ba za a je kai tsaye ba. Amma idan kun kula wannan fitai akwai rabo kuma in Allah ya yarda za a ci abinci.
Sai da kai ɗan ƙaramin su.
Allah dai shi kama man ci.
Wataran ni ne babban su.
Allah dai shi kama man ci.
Allah ko? Wallahi zafi ya yawa. Ehen, ka Nabila, na manta. Dan Allah ki ɓoye jakan nan da kyau. Kin ga akwai kuɗi a ciki kuma area nan so silent. Gashi kafin mu samu keke napep. Wallahi akwai matsala, dan Allah ɓoye da kyau. Mu yi sauri mu wuce.
Nafisa, in dan wannan unguwa kin san yanzu akwai tsaro.
Allah dai ya Allah ya fitar da mu lafiya. Wai ya labarin amarya ne Rashida? Ban samu zuwa bikin aurenta ba wallahi.
Wallahi Rashida tana nan, ni ke rabe na da wurin.
Amma uba, ina ɗan cinkan hazurar cewa ya kamata a ɗan kai samami a san me yake faruwa ɓangaren nan.
Mai gariyo, kana da lissafi. Shi yasa nake son ka tare da ni a koda yaushe. Saboda idan aka ce hazo ya taso, to dole akwai alamar tambaya a gurin.
Ƙwarai kuwa oga.
Wannan abincin da maski yake kuma insha Allahu za a samu riba. Abin da nake so kawai ku biyo ni.
Ya kai ba za ku ƙara ba aka ce ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina fatan waɗannan gwangwayen za su samu shiga.
Lahiya lau.
Ƙwarai kuwa oga.
Fefe.
Sa'i mamanci.
Ka je wata duniya saƙo zai ishe ka.
Allah ya shi biya manci ɗan ƙaramin su.
Ke baiwa Allah ba za ki basuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo! Kai! You dey see this bastard? You're supposed to kill them. But don't worry. Za su shiga hannu, kar ka damu.
Sorry, sorry, sir.
Kai!
Ba za su sha ba.
Kai!
Akwai wata rana.
Ya kamata mu yi patrol this axis gaba, ya kamata a yi clearance a nan.
Okay, sir.
I go tell the commander.
Okay, sir.
Ɗan ijiya, ɗan ijiya, ɗan ijiya, oh, ɗan ijiya.